Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai taken Jaruma Hausa TV. A yau mun shirya tsaf domin kawo muku wani sabon novels ɗinmu mai suna Hamshakiyar Uwa. Mallakar Halima Abdullahi Ke Mashi. Littafin Hamshakiyar Uwa littafi ne da zai faɗakantar da ku ya kuma nishaɗantar da ku ta hanyoyi da dama. Saboda haka sai ku kasance da mu domin jin yadda za ta kasance. Kana kada ku manta ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Hamshakiyar Uwa babi na farko. Kan sha ƙasa bayan ya zube a gabanta. Gwiwoyinsa suna ƙasa tamkar mai neman gafara. A hankali ya furta, "Hajiya, barka da dare." Ta ɗago kai daga kan TV da ke manne a bango cikin wata ƙatuwar ma'ajiyarta bango guda. Ta mai da kanta gare shi tana nazarin fuskar shi. Sannan ta dubi hanyar da ke zaune a ƙasa. Tana shafa mata man zafi a ƙauri ta ce, "Azima, tashi ki je ki kwanta." Cikin sauri yarinya ta miƙe tare da faɗin, "Sai da safe, Hajiya." "Allah ya tashe mu lafiya," Hajiya ta furta a hankali. Ta maido kallonta gare shi, sannan ta soma magana cikin isa, "Shamaki, zauna da kyau, Allah yi maka albarka." Ya ce, "Amin, Hajiya." Ta ce, "Bisa dukkan alamu kaga wadda ta yi wa ranka, ko dai birgewa ko kuma ta baka sha'awa. Faɗa min wani abu dangane da ita." Ya sake gyara zama, bai yi mamaki game da kalaman mahaifiyar tasa ba, domin ita mace ce mai tsananin basira tare da karantar ɗan adam. In har za ku yi zaman minti 30 da ita, ba ko shakka za ta iya zayyana maka abubuwa da dama daga cikin ɗabi'u ko kuma halayyarka. Sannan babu abin da tafi saurin ganewa irin ka yi mata ƙarya. Ya ce, "Hajiya, so ɗaya na ganta za ta je Islamiyya. Na tsaya zan yi mata magana ta ja tsaki ta wuce. Maimakon in fusata sai kawai na ci gaba da binta a baya. Bata sani ba har ta shiga makaranta. Na san cewa kamar 6 sun taso na koma sai ban ganta ba. Yau na bi ta layin da na ganta cikin sa'a sai na hange ta a wani shago tana siyayya. Na jira ta gama na bi bayanta na gidansu, yanzu ina na ga gidansu. Yanzu ina neman izinin zuwa ne in Allah ya sa an bani izini." Hajiya ta yi shiru kamar ba za ta ce komai ba. Zuwa can ta ce, "Je ka kwanta, amma kafin hakan ina so ka yi sallan istikara. Da safe ka zo ka kuma bani wannan labarin da ka bani." Ya miƙe hankali tare da faɗin, "Nagode, a tashi lafiya. Allah ya maka albarka," ta furta tare da ɗaukan gorar ruwa a gefenta ta buɗe da zummar sha. Firgigit ya farka yana kallon ɗayan sashen da take kwance. Mafarkin yana dawowa a zuciyarsa, babu ko shakka sai yayi ka domin ya cimma hakan a mafarkinsa. Bai taɓa samun hakan ba duk zaman gaurantakarsa. Ƙila gara lokacin da yake saurayi. Ya yi addu'a a sallarsa domin bai samu zuwa masallaci ba sakamakon makara. Ba zai iya tuna lokacin da ya rasa jam'in sallar asubahi ba. Ya jima kwance jikinsa laƙwas, wanda yin hakan ba al'adarsa ba ce, sai ji kamar wani ɗan zazzaɓi yana sarfatarsa. Cikin hakan ya ji ana ƙwanƙwaso ƙofarsa. Ya tashi zaune sannan ya bada izinin a buɗe. Ta turo ƙofar tana sanye da kayan makaranta. Azima ce, ta ce, "Ya Shamaki, Hajiya ta ce in duba ka." Ya ce, "Ki sanar mata ina zuwa." Ya miƙe ya ɗauki jallabiya bulu mai gajeren hannu ta sha aiki da surfani mai ruwan zaiba ya saka. Yana fitowa falonsa Mima tana shigowa. Ta nufe shi da gudu tana faɗin, "Daddy." Ya sa hannu ya ɗaga ta sama isa ta a jikinsa tare da faɗin, "Mama na ina Mubina, ina Anisa?" Ta nuna mishi hanyar ɗakin su tare da faɗin, "Suna ciki. Rahim tana shirya su." Ya lakaci kumatunta, "Kefa?" Ta ce, "Ni ma yanzu za a shirya ni." Ya dire ta, "To maza kar ku yi latti, ki tafi a shirya ki." Ta ruga da gudu. Shi kuma ya nufi sashen Hajiya. Tana zaune akan sallayar ta, kafafuwanta a miƙe samɓal. Ta rufe kanta da hijabi na alfarma. Ƙamshinta na tun fil azal yana tashi, tana riƙe da carbi tana lazimi. Ya sami gefe ya zauna zama irin na girmama Wanda kake gaban shi. Ya kalle ta cikin darajawa tare da faɗin, "Hajiya, ina kwanan ku?" Ta sauke numfashi cikin ƙasaita sannan ta amsa da "Lafiya lau, Shamaki. Me ya same ka yau baka je sallah asubahi ba?" Ta yi tambayar cike da kulawa. Ya sunkuyar da kai, "Jikina yau na tashi babu daɗi sam. Kuma sai na makara." Me ya biyo bayan neman zaɓin da ka ba mu Allah a jiya? Ka ji wata damuwa game da yarinyar ko kuma Allah ya haska maka wani al'amari a cikin baccinka? Ta jeho masa tambayoyi. Shamaki ya ce, "Eh to, har zuwa yanzu ina jin ƙaunarta kuma na yi mafarkinta." Ya sunkuyar da kai domin ba zai iya ba da labarin ba. Hajiya ta ce, "Ina sauraron ka." Ya sa hannu ya shafa fuskarsa sannan ya saci kallonta ta tsira mishi ido. Ba ko shakka so take sai ta fahimci ko zai mata ƙarya. Ya ce, "Cikin wani yanayi muka haɗu Hajiya, Allah da ya kyauta." Ta yi ɗan murmushi da alamu ta fahimci inda ya dosa. "Shikenan, ka sake bani labarin da ka bani jiya game da yarinyar." Ya gyara zama ya zayyana mata komai kamar jiya. Ta numfasa tare da faɗin, "Shikenan, ka je ka fara bincike a kanta kafin ka je gurinta. Sannan kar ka manta da sharuɗana akan duk wata mata da za ka aura. Ba na son ka sake sakin mace daga guda ukun nan da ka yi, amma ka sa a ranka matanka huɗu ne in Allah ya ƙaddara ina addu'a. Ka je ka shirya, yau kai za ka kai yaranka makaranta. Domin tun jiya suka nemi alfarma hakan. Sannan in ka ji zazzaɓin zai matsa sai ka sha magani. Duk da na fi zargin zazzaɓin na soyayya ne." Ta kai ƙarshen maganar da ‘yar dariya irin ta manya cikin ƙasaita. Ya shafa kanshi tare da yin murmushi mai sauti. Ba ko shakka zolayar Hajiya ke yi. Ya ɗan rusuna, "Zan yi yadda kika ce insha Allahu Hajiya." Sannan ya miƙe ya nufi ciki. A mota tare da 'yan yaransa mata su uku. Mima da ke zaune a gefen shi ta ce, "Daddy, za ka dawo ka ɗauke mu?" Ya dube ta sannan ya girgiza kai. "Ba zan dawo ba mama na, zan tafi kasuwa ne fa." "To za ka raka mu har ajinmu?" Ya kai hannu ya shafi kanta, "Me zai hana, zan raka ku in kuna so." Anisa ta sako hannuwanta daga can baya ta shafo kumatunsa. "Daddy, muna so, 'yan ajinmu suna cewa ba su taɓa ganin babana ba." Mubina ta ce, "Ni ma haka Daddy, za ka raka mu kowa ajinta." Ya ce, "To shikenan, sai mu fara kai Anisa. Ita ce smaller ko? Sai mu kai Mubina, sai in kai anti babba ko Mima." Cikin jin daɗi ta ce, "Eh Daddy." Sun yi kamar yadda suka tsara da 'ya'yan nasa, sannan ya ciro kuɗi ya raba malaman sannan ya tafi. Suna ta godiya sannan ya kama hanyar kasuwa. Tunda ya zauna a ofishinsa da ke babban reshen manyan kantunansa, wato Zina Gallery da ke katuwar filazarsa mai suna Gidan Zina a babbar kasuwar Kwari da ke Kano. Dukan yaransa na kantin sun fahimci ya ɗan yana da ‘yar damuwa, kasancewar ba haka ya saba zuwa ba. Shi kansa tunda yake bai taɓa samun kansa cikin wannan yanayin ba game da matansa da ya aura a baya. Ko matarsa ta fari bai ji irin abin da yake ji a wannan lokacin ba. Yana jin in bai fita ya nemo yarinyar nan ba kafin yamma akwai matsala. Suna idar da sallah azahar ya cire agogo da zobe da duk wani abu da zai nuna shi a mai kuɗi. Ya fita ya saka silifan da ke ƙofar banɗakinsa na ofishin ya fita ba tare da ya yi wa kowa magana ba. Ya je titi ya tari ɗan sahu ya hau tare da faɗin, "Kai ni ɗan Agundi." Daidai bakin lungun ya tsaya ya ciro kuɗi ₦500 ya miƙa masa sannan ya sa kai cikin lungun. Shi dai ɗan sahu ya ciro canji ya ɗago kai ya ga bai ga Alhaji ba. Cikin jin daɗi ya yi tafiyarsa. Na siyo gawayi ina sauri zan dafa mana taliya 'yar murji. Ni da ƙannaina, kasancewar ummanmu ba ta nan ta je awon ciki. Na taka dakalin ƙofar gidanmu sai na ji an ce "Salamu alaikum." Na waiwayo sai na ga wani mutum wanda ba zan iya siffanta shi a take ba. Na amsa sallamar ina jira ya min tambaya domin dai ƙila wani gidan yake nema a lungun namu. Ga mamaki na sai na ji ya ce, "Zan iya magana da ke?" Ni ko na ce, "Mai zai hana?" Na ba shi amsa ba tare da na fahimci me yake nufi ba. Ya dan ƙara matsowa ya dafa bangon gidanmu ya soma magana. "Sunana Aliyu amma an fi sani na da Shamaki. Kusan kwana 3 baya na ganki kuma gaskiya ba wata kwana ni ina son ki." Na ja da baya da sauri domin ban zaci in ji haka daga gare shi ba. Hasali ma ni ba a taɓa furta min kalmar so ba. Don haka sai na rikice ina sake kallon shi. Ya ce, "Na ga kin firgita." "Da gaske nake yi. Zan shige gida." Ya ce, "Tsaya mana, ya kamata ki bani amsa ko da rashin amincewa ne." Na ce, "Abinci zan dafa wa ƙannena suna jin yunwa. In dawo an jima da dare?" Ya tambaye ni da sauri na sake duban fuskarsa. Ni fa ban taɓa zance ba, ban sani ba ko abban zai bari. "To ki tambaya in sun dawo, amma zan zo an jima ɗin." Na ce, "To shi kenan."
Ina girki ina tunani, duk da mutumin ba yaro ba ne, amma na ji ya burge ni. Sannan kalmar so da ya furta a gare ni ta zama baƙuwa a gurina. Dole ma in amsa masa ko na shiga sahun 'yan mata da ke zance a lungunmu. Bayan wasu ma na girme su nesa ba kusa ba. Shekaru na 20 da haihuwa, jarabawar kammala sakandare muke yi. A Islamiyya ina ajin sauka, amma ban taɓa samun wanda ya ce yana sona ba da sunan koda da sunan wasa ba. Na sha kallon kaina a madubi, duk da ban kasance fara mai shegin kyau ba. Na tabbata ba za a saka ni a layin munana ba. Kuma daidai gwargwado ina da hankali da kamun kai. Cikin wannan yanayi na gama girki, amma sai na kasa ci. Haka Islamiyya yau sai tambaya ake yi lafiya kuwa, domin na zama shiru sai tunani. In har iyayena sun laminci in yi soyayya da shi, ba shakka zan ji daɗi, domin har na fara jin cewa na ƙosa in sake sauraron muryar shi. Bayan magariba, Umma tana zaune kan tabarma ta idar da sallah tana cin ɗata. Na zauna kusa da ita na ce, "Umma, ɗazu wani mutumi ya zo ƙofar gidan nan, wai guri na ya zo." Ta dago kai da sauri, "Me ya ce miki?" Na ce wai yana so na. Na ce sai in na faɗa a gida. Ɗan ina ne? Ta tambaye ni. Na ce wallahi ban sani ba. Ya ce dai zai dawo da daren nan. Ta ce Allah ya sa dai nagari ne. Dama ranar nan sai da umman su Fati ta gwaba min magana. Wai an saka ranar Fati ita da ke suya auren dare masu zuwa hadda Ƙur'ani dare shiru. Kuma na san ta gwaba min maganar ne saboda na ce ta hana Fati yin dare sosai a gurin tuya awara. Wani lokacin har 11 dare take kaiwa. Abban ku in ya zo sai yi ta faɗa wai an bar yarinya gurin daga ita sai yaran nan maza marasa kunya. Na ce ai yanzu faɗar gaskiya ta zama matsala, Umma. Ta ce haka ne, ke dai ki kula da kanki, in ya zo ki fita ki saurare shi, in kuma abban ku ya dawo kafin lokacin zan faɗa masa. Jamila ƙanwata ta matso kusa da mu ta ce, "Umma, yayi baby ce za ta fita zance?" Na ce to sarkin tsegumi. Umma ta ce menene a ciki in faɗa mata? Jamila ai ƙawa zaki mai da ita, na faɗa miki komai kike yi tare da ita, shekarun ta 17 fa yanzu. Na kalle ta na yi murmushi tare da faɗin cewa ƙawata baƙo zan yi. Ta ce Allah na gode maka, mu ma Allah ya sa a yi biki a gidanmu. Umma ta ce to ki je ki wanka ki gyara jikinki. Na ce har sai na yi wanka kuma, na yi da safe fa. Jamila ta ce au da me kike nufi, haka zaki je kina zufa? Na tashi na je na ɗebi ruwa sanyi abin da bana wanka da shi, amma dan zumuɗi na faɗa ban ɗaki. Na yi wanka aiko ina ta shawa. Cikin zuciyata kuwa fargaba ce tana saƙa min komai ko ma dai ba zai zo ba. Na idar da sallar isha'i a ɗakin Umma. Na zabga tagumi gefe ga kayana sabbin na sallar bare da Umma ta ce in saka. Jamila kuwa ta sa ni a gaba sai faɗi take, "Anti baby, ki tashi ki saka kayan kar ya zo baki shirya ba." Na ce Jamila ni yanzu fargaba ke duka zuciyata. Ji nake kamar ya fasa zuwa, ƙila ma ya canza shawara. Ta ce kar ki faɗa haka anti, shi fa ya zo da kansa tun farko ba ke kika nemo shi ba. Sauke ajiyar zuciya ta sun zo daidai da sallamar abbanmu. Umma ta amsa tana masa sannu da zuwa. Muka leƙa muka yi masa sannu da zuwa ya amsa. Na ce to Jamila bari in shirya ɗin. Ki je ki kai wa Abba abinci. Ta fita tare da faɗin to. Ina jiyo Umma tana sanar da Abba game da baƙon da zan yi. Na yi kasake in ji me zai faɗa. Sai ga muryar wani yaro ta ratso gidan da sallama. Umma da Abba suka amsa. Ya ce ana sallama da abban gidan nan, in ji wani mutum. Abba ya ce to ka ce ina zuwa. Umma ta ce ba ka tambaya ko waye ba? Ya ce Malam Sani ne, mun yi da shi za mu je wani aiki gobe. To na san kan maganar ne, kin san yadda rayuwa take yanzu, in ka samu aiki ƙoƙari kake ka je, in ba haka ba sai a ba wani. Ta ce haka ne, Allah ya sa mu dace. Ya ce amma bari in dawo yanzu. Na gama cire da zuwan mutumin har 8:30. Na yi da na sani da ban saurare shi a lokacin ba. Na kwance ɗan kwalin da na ɗaura don ya soma damuna. Na fara ninke shi sai na ji sallamar abbanmu. Yana kuma tambayar ina baby. Da sauri na amsa ga na Abba. Ya ce ki je baƙonki yana waje yana jiran ki. Gaba na yanke ya faɗi. Na ce to Jamila ta miƙo min ƴar kwalba tare da faɗin ga humra ta Umma ce ki shafa a jikinki. Na ɗan goga na fita da sauri. Umma ta ce baby in kin je fa ki gaida shi. Abba ya ce haba ke ma dai yaran yanzu kar suke kallon kowa. Umma ta ce ka san wannan ce farkon fitar ta zance, dole a tuna mata. Abba ya ce Jamila kai masa tabarma. Can na tsaya a bakin ƙofa ina shakar kamshin turare mai daɗi irin wanda na ji ɗazu. Yana can gefe jingine da bango, sanye da farar shadda, riga da wando, ba hula a kan shi. Gefen shi ga keke irin mai kwando a gaba na manya ya jingina. Jamila ta shimfiɗa tabarma a kan dakali, sannan ta gaishe da shi ta koma ciki.
Na taka a hankali na isa kusa da shi, na ce sannu da zuwa yaya. Ban san lokacin da bakina ya furta hakan ba. Cikin yanayin jin daɗi ya amsa da yawwa ƙanwata. Na nuna mishi tabarmar yaya ka zauna. Ya ce to ya isa bakin dakalin ya zauna. Na tsugunna a gefe ya ce ke ma dawo nan ko ki hau sama ko ki yi irin zaman da na yi. Na zauna sannan na rusuna na gaida shi ya amsa. Hajiya ta ce in gaishe ki. Na ce ina amsawa amma sai kuma na yi shiru. Ya ce amma me? Na ce na yi mamaki ya aka yi ta san ni. Ya ce ta san ki tun ranar da na fara ganin ki. Ta san na yi magana da ke ɗazu kuma ta san ina nan yanzu. Na ce Allah sarki to ina gaishe ta in ka koma. Sai da tuni zuciyata ta shiga fargaba ko matarsa ce Hajiyar domin daga ganinsa ka san dai yana da iyali. To masu sauraro za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.